Allah ya yarda. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan ya nuna a ɗauna ƙarshe na gane. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam.
Barka da karatu.
An wani lafiya, mai magana?
Lafiya lau, shashi muke magana daga ƙasar Germania.
To malam, ya Germany? Da Allah mutane mun ce wancan layin, wannan layin dan Allah a daina kira ta regular line.
Lafiya lau, Allah ya godiya.
Mun ajiye shi ne dan waɗanda suke yin WhatsApp, musamman waɗanda suke ƙasashen waje, kuma wasu na kira ta wannan regular line ɗin. Ka gani ga wani nan duk da daga ƙasan waje ne, ya kamata ya kira ta WhatsApp ne. Na'am, ina jin kamala.
Malam, tambaya na ne, akidun duniya a taƙaice sun kai adadi nawa?
To, shi annabi da ya tashi faɗa ya ce za a kasu gida 73. Kaga sahabbai da yake sun fi kowa hikima, su babu ruwansu ko ma kaso 1000 za a kasu ba matsalar su ba ne. Da annabi ya ce ga wacce za a tsira, kawai tambayar shi suka ina za a tsira. Saboda haka yanzu ba ruwanka da koma sun kasu dubu nawa ne, abin da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. In an je lahira duk wanda ya shiga wuta, in kai ka tsira ka shiga aljanna, mai matsalarka?
Wala ba ruwa ka ba.
To saboda haka kaga ai ba baka da matsala dan uwa. Wannan shine abin da ya kamata ka fahimta.
Haka dai. Haka dai, na fahimci. Abin da ya sa ne wannan tambaya shine ba ina son sani cikin akidun adadi nawa ke annabi ke ziyarar su baya ga ƴan faila.
Eh. To wallahi ba a samu wanda annabi ke kai ma irin wannan ziyarar ba sai sufaye ɗin ɗariƙu a duk cikin musulmin duniya. Wannan ita ce babbar rigimar. Shi annabi ya faɗi lafazin man, ya ce duk wanda ya gan shi a mafarki zai gan shi a farki. To in a haɗu da shi ne ƙiri da muzu, to akwai waɗanda suka cancanci wannan kafin waɗannan mutanen da ake magana.
Haka.
To sai wani ya zo ya kawo dabara ya ce wa ai su sahabbai tun da sun ga annabi, wa ai ba da su ake ba, wai da waɗanda za su zo ba. Amma ya manta tabi ai ba wanda ya ga annabi. Ya manta tabi'ut tabi'ina babu wanda ya ce ya haɗu da annabi a zamanin magabata. Ba wai ka ce annabi ya haɗu da kai ba ya faɗa ma wani abu, an san baka haɗu da annabi ba, ba ku rayuwa da shi ba. Daga ran da ka zo ka ce annabi ya faɗa maka magana, kaga Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu dan Hanbal, wayannan su ne mazahibu guda huɗu da ake bi. Da wani a cikinsu yana da rai a zamanin da yake zai ce sun haɗu da annabi ya faɗa mai, na rantse da Allah a zamanin da duk duniya daga ranar ba wanda za a kara karɓar ruwa ya an tabbatar makareci ne.
Haka nan ne.
To amma kaga wa'incan su ba su cancanta ba, sai na bayan su ne suka cancanta. Wannan ita ce babbar rigimar.
Masha Allah.
Eh.
Sa'annan kuma malam, baya ga Najeriya ko wani kasan da annabi ke ziyara da ya fi a cikin duk faɗi, domin duk bidiyo da na kalli na annabi ya yi ziyara duka mafi yawanci daga Najeriya yake.
To yana ɓullawa Nijar, sannan yana ɓullawa Morocco da wasu gurare.
A ko da suna yi da sai ka karatu ko.
Ka gane, amma a Makka da Madina, amma a Makka da Madina inda ya rayu, babu wani ɗan Makka da zai ce maka ko da ya yi mafarkin ya ga manzon Allah sun haɗu da annabi kiri da muzu.
Masha Allah.
A Makka ko ka ga annabi a Makka to ba za ku haɗu da shi ba, amma in kana Maroko ko Najeriya ko Nijar in ka ga annabi to za ku haɗu da shi kiri da muzu. Wannan tambaya fa da kai ɗan uwa tana da matuƙar muhimmanci. Da haka jama'a da Allah kiraye kiraye sun yawa, kuma waya biyu muke amfani da shi, kuma ana nuna cewa lokaci yayi wajen awa 2. Ko ya dan uwa ka gama ne?
Na gama ya yi wannan abin da nake son sani ke saboda
To eh, a'a wallahi yana dan bullawa Morocco da Niger da wasu gurare, kuma abun bakin ciki dan uwa, abun bakin ciki dan uwa, abin da mu yanzu ba za mu yadda ba.
da wasu wurare na bi. Na
Yanzu dan Allah yanzu mahaifinka idan wata yarinya ta zo ta yi bidiyo ta ce ya zo gidansu akan gadanta ya rungume ta, bata taɓa jin wani abu mai daɗi a duniya ba irin lokacin da mahaifinka ya zo ya rungume ta, tsakaninka da Allah an girmama ka ko an ci mutuncinka?
mm na'am. Mm. La. A wala a Wallahi wannan cin mutunci ne.
To wannan fa shine mu'amalar da ake wa annabi. Yara su fito su ce annabi ya zo, sun annabi, yarinya kaji ta ce annabi ya rungume ta, tunda take bata taba jin abu mai daɗi a duniya ba irin lokacin da annabi ya rungume ta. Amma ka gane wai yanzu
Na taba jin wani ya ce wai aba malam annabi kuma zai ziyara, Allah ya ba da gafara. Annabi zai ziyara ya wurin mata kawai yake ziyara. Sai ka ce wani shakiyanci da Allah ya rabe, Allah ya gafara.
To jama'a, kiraye kiraye ya yawa, lokaci yayi, a yi haƙuri ba mu ƙarasa ba, gobe za mu ƙarasa. Akwai ɗan uwa Malam Nura daga Legas, shi ma zai yi program akan karatun da wancan yi akan platform ɗin ranar Lahadi. To yi ba mamaki in ban ƙarasa ba gobe, to ba za mu yi karatu ba, za mu yi ƙoƙari in zai yi program ɗin za mu yi sharing ɗinsa zuwa shafinmu in Allah ya yarda. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya.